Abdullahi Umar Ganduje ya janye shirin kafa Hisba mai zaman kanta bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da hukumomin tsaro a jihar Kano. An ɗauki matakin ne bayan ganawar da ta haɗa da wakilai daga ƙananan hukumomi 44, jigajigan APC da jami'an DSS, inda aka tattauna zaman lafiya. Sai dai wasu kalamai daga na kusa da Ganduje sun nuna cewa ana ci gaba da duba shirin, lamarin da ke ƙara tayar da raɗe-raɗin kan makomar batun. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya dakatar da shirin kafa Hisba mai zaman kanta a jihar bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kuma hukumomin tsaro. Matakin ya biyo bayan koke-koken jama'a da kuma shawarwari da aka bayar domin kaucewa tashin hankali da rikici, musamman ganin irin rawar da Hisba ke takawa a Kano. Tashar Arise News ta rahoto cewa sanarwar da aka fitar bayan ganawar masu ruwa da tsaki ta bayyana cewa an ɗauki wannan matsaya ne domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Dalilin dakatar da Hisbar Ganduje a Kano, a cewar sanarwar da Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi ya sanya wa hannu a madadin Ganduje, an dakatar da shirin kafa Hisba mai zaman kanta ne bayan yin la'akari da ra'ayoyin jama'a da kuma tsoma bakin hukumomin tsaro. Sanarwar ta ce ƙoƙarin kafa Hisba mai zaman kanta ya fuskanci suka daga sassa daban-daban na al'umma, inda aka nuna damuwa kan yiwuwar samun rikici ko rikitarwa a harkokin tsaro da gudanar da doka. Haka kuma gwamnatin jihar Kano da hukumomin tsaro sun shiga tsakani domin tabbatar da cewa duk wani mataki da za a ɗauka bai haifar da tashin hankali ba, lamarin da ya sa aka dakatar da shirin gaba ɗaya. Abin da taron masu ruwa da tsakin ya cimma. Taron tuntuɓa da aka gudanar a Kano ya haɗa da wakilai daga ƙananan hukumomi 44 na jihar, jigajigan jam'iyyar APC da kuma jami'an DSS. A taron an yanke shawarar dakatar da shirin kafa Independent Hisba fi Sabilillah tare da baiwa gwamnatin jihar Kano damar warware zarge-zargen da ake yi wa hukumar Hisba ta jihar a halin yanzu. Mahalarta taron sun jaddada muhimmancin mutunta doka da oda tare da buƙatar yin aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro domin tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Saɓani kan ko shirin ya ƙare gaba ɗaya. Duk da sanarwar dakatar da shirin, hadimin Ganduje Muhammad Garba ya bayyana cewa shirin kafa Hisba mai zaman kanta na ci gaba da fuskantar gyare-gyare. Garba ya shaida wa jaridar The Cable cewa ana yin wannan sauye-sauye ne domin tabbatar da cewa shirin bai yi karo da Hisba ta jihar Kano ba, yana mai cewa la'akari da damuwar da wasu mutane da ƙungiyoyi suka.